Dai tun da dai mutane sun yi ta maganganu da yawa, muna zato dai za a ɗauki mataki. Kaga ba yadda za a bar mutane da ba su da yawa su yi barazana da rayuwar mutane miliyon 170.
To kamar su wane ne waɗannan mutane, alal misali, wanda ake cewa sun hana gwamnati rawar gaban hantsi?
To, kowa ya san su.
Amma ni ban san su ba.
To, za ka san su, ka yi ta kallon TV za ka gani, za ka gansu, za ka gane ko su waye ne suke yi. Kuma ban yi zato yanzu ɗin nan da aka fara tafiya ba cika shekara 2 ba a fara samun damuwa. Bai kamata a samu damuwa ba, saboda kaga da shi Buhari, mutanen da suka zaɓe shi sun yi miliyon 15 da wani abu. To bai kamata a ce gaba ɗaya mutane sun taru suna kuka da mutane kalilan kuma a bari ba. Gara dai a koma a zauna, ko a ce ma mutanen in ma ba su son yawa ne, a kai su su yi aiki inda ba mutane da yawa. Ka san kowa da irin yadda rayuwar shi yake. Kamar yadda wasu su ce su ba 'yan siyasa ne ba, su ba su iya hayaniyan siyasa da sauransu.
Alal misali, a matsayinki na wacce kike mai ɗakinsa, kamar kin ba shi shawara kuma kin tattauna da shi akan wani al'amari, kamar me ya ce?
Eh, ni mutane sun zo sun yi kuka sosai, na kan gaya mishi ga kukan da suke ciki. To ina ji dai za dai ɗauki mataki.
Idan aka ci gaba da tafiya a haka, alal misali, menene zai faru kenan?
Ni dai zan ba su shawara dai, kaga wayanda ake ta kuka da su din ba su da katin zaɓe ma ballantana, kuma ba wanda ya taba ganin su ko wajen kamfen. So saboda haka mutanen ma yanzu su sama ma kansu lafiya, su sama ma jama'a ma lafiya, saboda borin mutum miliyon 15 ba kaɗan ba ne ba. Kuma ka tuna mutumin nan, mutane sun zaɓe shi, mutane sun yi miliyon 15 suka zaɓe shi. To kaga dole ne a ringa taka tsantsan da abubuwan da ake wai ba wai mutum yana gani ko yau yana da ikon yin wani abu ba. Shi ma Buhari mutane suka zaɓe shi suka ajiye shi a nan.
To kina ganin kamar misali ba shi ne yake gudanar da al'amuran gwamnatin nan ba 100%, kamar wasu ne suke juya akalarsa?
To ko shi yake gudanarwa ko shi yake gudanar da shi, dole ne zai yi ne abin da mutane suke so, ba wai abin da shi yake so ba. Sai dai inda abin da yake so din zai zama ma mutane damuwa. To in kuma zai zama damuwa, kaga dole ne ya canza.